Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun dawo ɗaukan darussa wanda muke yi kal'ada daga Himlu har zuwa Hutu. Za mu fara da burujin Himlu, wanda daga 1 zuwa 21 na wannan watan da muke ciki, damammakin masu burujin Himlu akwai fannin dirasat, harkar karatu, wata naqulat, da kuma kai kawo, wa safar, da sifiri, misali balaguro ko zuwa wani guri ko kawo kaya daga wani guri. Duka akwai sa'ada da sa'o'i da samun nasara cikin yin hakan dangane da masu burjin Himlu. In an ce tanakulat, shi ma dai dan uwan balaguro ne, kamar a kai can a kawo nan da sauran zirga-zirga dai, yana da damammaki. Sannan man kana ya'malu fi media, wanda yake harkokin media, wanda ya kasance Himlu ne, awil kitaba, ko kuma ya kasance nau'in al'amuran shi ya danganta da rubuce-rubuce ne yake yi, satukunul fatra jayyida. To lokaci ne daga 1 zuwa 21 zai kasance lokaci mai matuƙar muhimmanci gaskiyar magana wajen bai'il afkar, kamar sayar da tunaninnika, kamar duk nau'in abin da mai wannan burji zai yi wanda tunani ne zai yi akan wani abu, ma'ana nazari ne zai yi, haɗa can ya haɗa can. Akwai wa naqliha fi kasbil amwal, da kuma ɗauke wannan tunanin zuwa kai shi wani guri, kamar dai aikin hankali ne zai bashi abubuwa masu muhimmanci a waɗannan satuttuka kamar guda uku. Wa kullu ma yata'allaqu bil hiwarat wan niqashat, da dukkan abin da yake da alaka da zantuttuka da niqashat, za a tattauna akan wani abu, to zai kasance ra'ayin shi zai kawo mishi wasu abubuwa masu muhimmanci. Hiwarat ko kuma maganganun da zai yi za su kasance ta dalilin magana dai da nazari da tafkir, tunani akan abin da zai sa. Ya danganta kowa da irin nau'in abubuwan shi, amma dai wannan na farko kasatan ya danganta da bai'il afkar, sai da tunaninka da sauran abubuwa da duk abin da zaka yi ya zama a nazarce, zaka ga fa'idar abin. Na farko kenan. Sannan abu na gaba na biyu wanda ya kamata masu wannan buruji su dan nesace shi, wanda zai iya kawo musu naksu a wannan kwanaki, shine zaka same su kamar suna da shu'ur bil qalaq ko kuma khawf, suna dan jin wani ɗari-ɗari wajen tahsinil alaƙa, suna son gyara mu'amalar su da masoyiya ko abokin zama ko mai gida ko wani abin nan. Zaka samu suna jin shakku-shakku ko abin nan, fargaban nan su kore ta. Wannan aibu ne ko naqsu ne dangane da su, musamman a waɗannan lokuta. Kuma yayin da halati isbatil amr, lokacin da suke son tabbatar da wani abu masu wannan buruji, kusan a lokuta da yawa ma haka ne, amma a wannan lokutan abin zai ƙarfafa, zai karu. Fa innahum musta'iduna li fi'li ayi shay'in li ajli tahqiqi al-fawz, yani su masu ba da komi ne, masu sa ƙwazo ne, masu mai da hankali ne ƙwaran gaske, kamar suna abin da ya wuce ka'ida wajen su tabbatar da wani abin su da suke so, ko in suna so su cimma wani burinsu, to komai suna iya su yi wajen ba da ƙoƙari. To abu ne mai kyau, amma su riƙa ɗan ba kansu hutu kuma su sa nazari, musamman wannan wata ne na nazari da tunani akan da abin da za su yi. Wabittali abu na gaba, abin da ke biyo baya, tazdadu fursa, wata dama za ta ƙaru musu, kamar wani abu zai ƙara aure su a wannan lirtibat wal husuli ala sharikin munasib. Zaka samu da yawa suna da haba-haba wajen neman samun abokin rayuwa. To wannan zai iya karkata fannin neman haɗa soyayya ko neman ya kasance dai ba shi kaɗai ba ne yanzu. Wannan zai iya fuskantar ko kuma zai iya keɓantar wanda suke gwagware ko kuma samari da sauransu masu burujin Himlu. To waɗannan dai su ne 'yan shawarwari dangane da wannan watan. Zamu ɗanyi a tattaƙaice saboda lokacin ya tafi kuma darussan suna da yawa da suka yi saura. Insha Allah burujin Himlu dai ya mai da hankali kan nazari akan duk abin da zai yi. Tunanunuka suna da matuƙar fa'ida, sai da basira yana da matuƙar fa'ida a wannan lokacin. Wani naƙal, wani safar, wani hiwarat, ma'amaloli dai daban-daban, ya sa kaifin hankali a ciki, zai ci riba abin. Nan zai zama ƙarshen darasin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.